Ga masallaci ya karanta Suratul Fatiha. Wannan sura, Suratul Fatiha, sura ce mai girman gaske, sura ce wacce take kunshe da ma'anoni masu tarin yawa, sura ce wacce take da daraja da falala ba ƙanƙanuwa ba. Tana da sunaye da dama, daga cikin sunayenta akwai Al-Fatiha, saboda ita ce aka buɗe littafin Allah subhanahu wata'ala kamar yadda muke gani a cikin mushaf. Sannan yana daga cikin sunayenta Al-Ummul Kitab, saboda ta ƙunshi duka ma'anoni ko kuma wasu batutuwa da Alƙur'ani ya zo da su, to ta ƙunshe su, ta yi ishara zuwa gare su. Hakanan wannan sura ana kiranta da As-Sab'ul Mathani, wato ayoyinta, saboda ayoyinta bakwai ne, sannan kuma ana maimaita karatunta a kowace sura, a kowace raka'a. To kasancewar wannan sura sura ce mai falalar gaske, kuma yana daga cikin abin da wannan sura ta keɓanta da shi, tana daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wataala ya keɓance Annabi sallallahu alaihi wasallam da saukar masa da wannan sura daga sauran annabawa duka. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Abi Dawud cewa ta rana mala'ika Jibril yana zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ɗaga kansa sama, sai ya ce: "Hadha babun qad futiha babun min abwabi as-sama' lam yuftah min qabl al-yawm." An buɗe wata ƙofa ta sama, wannan ƙofa tun da ake ba a taɓa buɗe ta ba. Sannan kuma ga mala'ika nan ya sauko ƙasa, mala'ikan da tun da yake bai taɓa saukowa ƙasa ba. Wannan mala'ikan ya zo yake cewa: "Abshir bi nuraini," yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Abshir bi nuraini qad utitahuma lam yu'ta nabiyyun qablaka qat." Kayi albishir ko kayi farin ciki da wasu haske guda biyu da aka baka su, ba wani annabi da aka taɓa ba waɗannan haske guda biyu. Ita ce Suratul Fatiha wa khawatim Suratul Baqara, wato Suratul Fatiha da kuma ƙarshen Suratul Baqara. Babu wani wanda zai karanta harafi ɗaya daga cikin wannan sura face an bashi abin da ya nema a cikin wannan karatu. To wannan yana nuna muka cewa ita wannan sura ta Fatiha sura ce da aka keɓance Annabi sallallahu alaihi wasallama da ita, kuma da abin da aka ce an bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam na Alƙur'ani, to babu shakka al'ummarsa tana tare da shi a cikin wannan abu. To su ma za su yi tarayya da shi cikin wannan falala, cikin wannan ni'ima da Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi. Wannan sura ta Fatiha sura ce wacce wasu malamai suna ce mata Ashifa, wato saboda abin da ta ƙunsa na warkarwa, waraka ce ga cututtukan zuciya, waraka ce ga cutar riya, cutar shirka, cutar munafici, cutar hassada, duk wata cuta da takan iya ta damu zuciya ko ta kashe zuciya, wannan sura tana warkar da ita. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yana cewa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana faɗar cewa: "Iyyaka na'budu shifa'un ko ilajun min ar-riya, wa iyyaka nasta'in ilajun min al-kibriya." Wato iyyaka na'budu waraka ne ko magani ne na riya, sannan wa iyyaka nasta'in ko maganin girman kai da nuna isa. Wato mutumin duk da zai bauta wa Allah shi kadai ba tare da ya bauta ma wani tare da shi ba, kaga ya tsarkake zuciyarsa daga riya, ya tsarkake zuciyar shi daga duk wani abu da ya danganci riya, kamar yi dan a gani. Haka nan wanda zai dogara ga Allah subhanahu wata'ala, ya nemi taimakonsa, ya kaskantar da kai gaban Allah subhanahu wata'ala, ya ji tsananin buƙatuwa zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala, wannan zai cire masa girman kai, domin zai tabbatar da shi bawa ne kuma babu wani abin da zai iya yi wa kanshi ba tare da taimakon Allah subhanahu wata'ala ba. Saboda haka ya ce mata ilajun minal kibriya, wato warkarwa ce daga girman kai. Wannan sura, kamar yadda zamu maka kula, zamu ga sura ce wata ƙunshi wato abin da ya shafi kashe-kashen tauhidi guda uku: tauhidin rububiyya da tauhidul uluhiyya da tauhidul asma'i was sifat. Ta ƙunshi tauhidin rububiyya, wato tabbatarwa da Allah subhanahu wataala ayyukansa da jingina masa ayyukansa shi kadai, da kadaita shi wajen Waɗannan ayyukan nashi, cewa shi kaɗai ne mahalicci, shi kaɗai ne mai bayarwa, mai hanawa, mai azartawa, shi ne mai saukar da cuta, shi ne mai yaye ta, shi ne mai ɗaukakawa, shi ne mai ƙasƙantawa, shi ne ba da mulki, shi ne mai ƙwacewa. Duk wani aiki wanda shi kaɗai yake yi to nashi ne. Wannan ita shi ne tauhidin rububiyya. Tun daga farkon surar za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala ya buɗe ta da alhamdulillahi rabbil alamin. Yabo da godiya da kirari su tabbata ga ubangijin halittu. Ubangijin halittu ma'ana shine mahaliccinsu, shine mai mulkin su, su bayansa ne, shine mai azurta su, mai ba su lafiya, mai tafiyar da al'amuran su gaba ɗaya. Wannan ita ce ma'anar rububiyya. Sannan ce ar-rahmanir rahim, mai rahama mai jin kai. Wannan akwai tabbatarwa da Allah subhanahu wataala sunayensa mafiya tsarki, mafiya tsarki, mafiya kyau, mafiya kamala. Daga cikinsu akwai ar-rahman, akwai ar-rahim. Farko sunan Allah wanda shine lafzul jalala, wanda ya fara zuwa a ayar farko, wanda sauran sunaye kuma duka suna komawa ne ga shi wannan lafzul jalala, domin akan sifanta Allah da sunansa da waɗannan sifofi da suka zo baya. To kaga wannan shine ake ce tauhidul asma'i was sifat, ma'ana a kadaita Allah subhanahu wataala da sifofinsa mafiya kyau, a danganta masa sifofinsa, kada a danganta wa kowa wannan sifa wadda take Allah ya keɓanta da ita. Kada a kira wani ar-rahman ko a kira wani ar-rahim da irin wannan kamala sai Allah subhanahu wataala. Sannan kuma yace iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan kuma kaga tauhidul uluhiyya kenan, tabbatarwa da Allah subhanahu wata'ala bauta shi kadai, wato shi kadai ne ya cancanci a bauta masa. Duk wani aikin da sunan shi ibada, duk wani aikin da zaka kira shi ibada, ba a yi ma wani sai Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Saboda haka kaga a cikin ayoyinta na farko ta ƙunshi duka waɗannan nau'uka na tauhidi gaba ɗaya: tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya da kuma tauhidul asma'i was sifat, waɗanda kuma akan su ne duka wani nau'i na tauhidi yake zagayawa. Duk wani abu na tauhidi to yana komawa zuwa ga waɗannan abubuwa guda uku. Bawa ya tabbatar da cewa Allah shine mahalicci, kuma duk sifofi na ayyukansa za a danganta masa da shi shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da wani a cikinsu ba. Sannan bawa ya yarda da cewa Allah yana da sunaye da sifofi mafiya ɗaukaka, mafiya tsarkaka, mafiya kamala, shi ar-Rahmanir Rahim. Sannan bawa ya yarda cewa Allah kaɗai ake bautawa, babu wani wanda ya cancanci bauta sai shi, ko a sama ko a ƙasa, cikin mala'iku ko cikin annabawa ko cikin salihai ko sauran halittu da ake gani manya da ƙanana a sama ko a ƙasa, babu wanda ya cancanci a bauta masa sai Allah shi kaɗai. Wannan shi ne tauhidul uluhiyya. Saboda in aka ce tauhidi ya kasu gida uku, to baya wuce daman waɗannan abubuwa uku. Kowane ne ma zai magana tauhidi ba zai wuce yayi magana akan waɗannan abubuwa guda uku ba, ko dai yayi magana akan rububiyar Allah, ko yayi magana akan sunayen Allah da sifofinsa, ko yayi magana akan tsarkake Allah da bauta, kaɗaita shi da bauta shi kaɗai. Babu wani abu koma bayan wannan. Duk wani abu da za a yi magana a kansa na tauhidi to yana komawa ne zuwa ga waɗannan abubuwa guda uku. A yi maganar ranar lahira, ranar lahira na maganar ayyukan da Ubangiji subhanahu wata'ala zai yi da hisabi da zai tsakanin da bayansa, da sakamako da zai yi wa waɗanda suka tsaye da tauhidi, ko kuma sakamako da waɗanda suka keta alfarmar tauhidi. Saboda haka dai abubuwan duk da suka zo a cikin surar suna cike waɗannan abubuwa guda uku. Za mu ga cewa surar ta ƙunshi ishara zuwa ga sharuɗɗan karɓar ayyuka duka. Ayyuka Allah subhanahu wataala baya karɓar su sai su cika sharuɗɗa guda biyu. Sharaɗi na farko shine ya zanto an yi abin dan Allah, ba a yi shi dan wani Allah ba, ba a haɗa Allah da wani cikin aikata wannan abin ba. Duk wata ibada da aka haɗa Allah da wani a cikinta, Allah baya karɓar wannan ibadar, sai dai wacce aka yi ta aka tsarkake shi kaɗai a cikin yinta. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din. Balillaha fa'bud. Allah ce Allah kaɗai za ka bauta masa. Haka nan ya ce ba a umarce su ba sai dan su bauta wa Allah shi kaɗai, suna masu tsarkake addini gare shi. Bal lillahi ad-dinul khalis. Addini tsarkakakke tatacce na Allah ne subhanahu wata'ala. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala Ya yi umarni da ikhlasi a ayoyi da dama a cikin Alƙur'ani. To za mu ga wannan sura ta yi ishara zuwa ga ikhlasi, wanda sharaɗi daga cikin sharaɗin karɓar ayyuka shine faɗar Allah subhanahu wataala iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bautawa, kai kaɗai muke bautawa. Aka gabatar da iyyaka shine al-maf'ul akan fi'il wa fa'il, akan abin nan amil ɗinsa, don a nuna cewa babu wani wanda ya cancanci bauta sai Allah shi kaɗai. Wannan shine abin da ake kira ikhlasi. Sannan kuma surar ta yi ishara zuwa ga sharaɗin karɓar aiki na biyu, wanda shine dacewa da tafarki na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko dacewa da shari'a. Shine a faɗar Allah subhanahu wataala ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Tafarki madaidaici shine tafarkin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu a kansa shi da sahabbansa, koyarwarsa da ya yi a lokacin da yake karantar da al'umma addini, abinda ya koyar da su ya nuna musu cewa wannan shine addini, to wannan shine as-siratul mustaqim. Allah na cewa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiya, ku bi ta, kada ku bi wasu hanyoyi sai su raba ku da hanyarsa. Hakanan Annabi Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kace qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa ma ana subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Qul kace hadhihi sabili, wannan ita ce hanyata, ad'u ila Allah ala basira, ina kira zuwa ga Allah bisa hujja, ana wa man ittaba'ani, ni da waɗanda suka bi ni, fa subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, wa ma ana minal mushrikin, bana tare da masu shirka. To kaga anan Allah subhanahu wata'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gaya wa a duk duniya cewa hanyarsa guda ɗaya ce, hadhihi sabili, ita ce hanyar Allah guda ɗaya wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kira zuwa gare ta. To bin wannan hanyar da tsayawa a kanta da kwatanta abin da ta zo da shi, wannan shi ake kira al-mutaba'a, bin Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da kafa a cikin koyarwarsa, wanda sai da ta hanyar wannan ne aiki yake zama karɓaɓɓe bayan ikhlasi. Shi yasa ya tabbata cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud na cikin Musnad Imam Ahmad da sauransu, yake cewa khatta lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khattan mustaqiman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana wani zane wanda yake a miƙe totar, yake cewa hadha sabilullah, wannan hanyar Allah ce, wannan ita ce hanyar Allah. Thumma khatta khututan an yasarihi wa an yaminihi, sannan yayi wasu zanennuka, yayi wasu wani layi layi a daman wannan zane guda ɗaya, layi guda ɗaya, da kuma wasu layi wasu a hagunsa. Sai ce to wannan kuma hanyoyin babu wata hanya face a kanta akwai shaiɗan, wani shaiɗani yana kiran mutane zuwa gabin wannan hanyar. Sannan sai Annabi ya karanta wannan ayar wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Wannan ita ce hanya ta guda ɗaya miƙaƙƙiya, ku bi ta, kada ku bi wasu hanyoyi sai su raba ku da hanyarsa. Saboda haka hanyar Allah subhanahu wata'ala ce hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Don haka babu wani aiki da yake zamo karɓaɓɓe a gurin Allah subhanahu wata'ala sai ya cika waɗannan sharuɗa guda biyu, wato ya kasance an yi shi don Allah kuma sannan ya dace da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk aikin da aka yi shi don Allah amma kuma ya saba wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wani aiki ba zai zamo karɓaɓɓe ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a cikin hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha da Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Wanda duk ya kirkiri wani abu cikin al'amarin mu wannan, wato addini, ma laysa minhu, wanda baya ciki, fa huwa rad, to an mayar masa da kayansa. A wata ruwayar a Muslim yake cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Wanda duk yayi wani aiki ba da umarnin mu ba, to an yi watsi da aikinsa. Saboda haka babu wani aiki da zai zama karɓaɓɓe a gurin Allah subhanahu wata'ala sai ya haɗa waɗannan sharuɗa guda biyu, wanda su ne Allah subhanahu wata'ala yake cewa qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Kace ni kawai mutum ne kamar ku da ake yi masa wahayi.
Cewa babu wani abin bauta da gaskiya, abin bautar ku da gaskiya guda ɗaya ne. Faman kana yarju liqa'a rabbih, dan haka duk wanda yake fatan haɗuwa da ubangijinsa, wato haɗuwarsa da ubangijinsa ta yi kyau, falyamal amalan salihan, to yake kyakkyawan aiki, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kai ya haɗa wani tare da bautar ubangijinsa. Yayi kyakkyawan aiki, ma'anarsa shine yayi aikin da ya dace da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al'amalu salih shine aikin da shari'a ta zo da shi, ibadar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da al'ummarsa, wannan shine al'amalu salih. Wannan kaga shine sharadi na ɗaya daga cikin sharuɗa guda biyu na karɓar ayyuka, shine al-mutaba'a ko tajridul mutaba'a. Sannan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya haɗa wani tare da bautar ubangijinsa, wannan shine ikhlasi, shine yi dan Allah, kada mutum yayi abin da yake bautar Allah ne amma yana hararo wani abu ba Allah ba. To kaga wannan sura ta ƙunshi waɗannan sharuɗa guda biyu wanda sai akan su ne ayyuka suke ginuwa. To za mu ga cewa kenan surar ta haka ta ƙunshi abubuwa, ta ƙunshi tauhidi, ta ƙunshi ishara zuwa ga tauhidi da nau'ukansa gaba ɗaya guda uku, ta kuma ƙunshi ishara zuwa ga ibadat, abubuwan da suka zanganci bautar Allah da kuma sharaɗin yadda ibada za ta zama karɓaɓɓiya. Sannan kuma ta yi ishara zuwa ga waɗanda suka fanɗare waɗannan abubuwa, ko dai ta hanyar ta ɓangaren ikhlasi ko kuma ta ɓangaren mutaba'a. Ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai wa ni'ima su ne annabawan Allah da salihan bayi da waɗanda suka bi tafarkin su. Allah yana cewa wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin wash shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ke cewa wanda duk ya bi Allah da manzo, to wanda yana tare da waɗanda Allah ya musu ni'ima daga cikin annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Allah ce madalla da wannan tawaga. Wannan tawaga ita ce tawagar masu tafiya akan as-siratul mustaqim, tafarki madaidaici. Su ne waɗanda suka daidaita aikinsu akan bin tauhidi da kaɗaita Allah subhanahu wata'ala cikin dukkan wani nau'i na tauhidi. Su ne waɗanda suka daidaita aikinsu wajen yin ibada a bisa koyarwar da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu, kuma suka yi ta don Allah ba tare da hararo wani kaso ko wani nasibi daga wani ba. Waɗannan su ne allazina an'ama Allahu alaihim, wanda duk yake tafiya tare da wannan tawaga, babu shakka yayi sa'ar samun tawaga, yayi dacen samun tawaga wadda za ta kai shi zuwa ga abin da zai faranta masa rai a rayuwarsa ta har abada. Kuma duk wanda yake cikin wannan tawaga, to kada ya ji kadaici ko ya ji kewa, ko da shi kadai yake rayuwa a inda yake rayuwa, ko da duka waɗanda suke kewaye da shi sun saba masa, matuƙar dai yana kan wannan tafarki, to ya sani yana tare da wata tawaga wacce ba a samun kewa dan ana ba a samun kewa idan ana tare da ita. Saboda haka hanyar su ita ce hanyar da take kaiwa zuwa ga abin da ake so a samu, shine a gidan aljanna. Ita ce take kaiwa kuma zuwa ga kuɓuta da tsira daga abin da ake so a kuɓuta daga gare shi, shine wutar jahannama. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz. Allah ce duk wanda aka kautar da shi daga wuta aka kuma shigar da shi aljanna, to wannan ya samu babban rabo. Saboda haka akwai ishara zuwa ga dukkan bayin Allah da suka gabata da waɗanda ma za su zo nan gaba, waɗanda suka yi tafiya akan hanyar Allah, kuma duk wanda yake tafiya akan wannan hanyar to yana tare da su. Sannan ya ce ghairul maghdubi alaihim waladdallin, ba waɗanda aka yi wa fushi ba, ba ko batattu ba, ba waɗanda aka yi wa fushi ba. Wanda aka yi wa fushi su ne waɗanda Allah ya ba su ilimi ya sanar da su, amma suka take sanin, suka take ilimin, suka bi san zuciyarsu, suka yi abin da suka ga dama, suka ɓace, suka ɓatar. Allah yana cewa ya ahlul kitabi la taghlu fi dinikum ghayra al-haqqi wa la tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qablu wa adallu kathiran wa dallu an sawa'is sabil. Ya ku ahlul kitabi, la taghlu fi dinikum, kada ku wuce iyaka cikin addininku, wa la tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qabl, kada ku bi soye-soyen zukatan wasu mutane da suka ɓace Da tun can baya sun ɓace, kuma sun ɓatar da yawa daga cikin mutane, sun ɓace kan hanyar Allah, waɗanda su ne Nasara. Saboda haka a Yahudawa Allah subhanahu wataala ya ba su ilimi, amma suka take ilimin, suka yi abin da ransu yake so. Allah subhanahu wataala ya ce sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam sarai kamar da suka san 'ya'yan cikinsu. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Allah ya ce sun san shi sarai kamar da suka san 'ya'yan cikinsu, amma wata ƙungiya ko wani ɓangare daga cikin suna ɓoye gaskiya alhalin suna sani. Saboda sun san abin da suke yi ɗin nan ba daidai suke ba, sun san hanyar da suke bi ba mai kyau ba ce, amma sun zaɓi su bi ta saboda hassada, saboda ya za a yi aiko da wani annabi ba a cikinsu ba, ba a cikin Banu Isra'ila ba, ba a cikin Yahudu ba. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya yi fushi da su, fa ba'u bi ghadabin min Allah, fa ba'u bi ghadabin ala ghadab. Allah ce suka koma da wani fushi akan wani fushi. Sun kasance kafin aiko annabi sallallahu alaihi wasallama suna neman nasarar Allah da zuwan annabi sallallahu alaihi wasallama. Kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi falanatullahi ala alkafirin. Bi'sa ma ishtaraw bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allah baghyan an yunzila Allah min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi faba'u bighadabin ala ghadab walil kafirin azabun muhin. Allah subhanahu wata'ala ya ce sun kasance kafin a aiko annabi sallallahu alaihi wasallama suna gaya wa kafirai idan faɗa ya haɗa su cewa za a aiko da wani annabi cikin annabawan Allah, za mu haɗa kai da shi, mu imani da shi, mu yaƙe ku, mu karya ku. To lokacin da Allah ya aiko annabi suka ga ba daga cikin su ya fito ba, ya fito daga cikin abokan faɗan su Larabawa, sai suka kafirce musu saboda kawai tsabar zalunci da tsabar hassada. Allah ya ce sai suka koma da wani fushi akan wani fushi. Can baya daman sun yi abubuwa da yawa da suka fusata Allah da shi, kuma yanzu gashi sun ƙara yin wani abin da fushin Allah ya ƙara tabbata a kansu. Saboda haka waɗannan ba ilimi suka rasa ba na sanin gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, a'a, kawai bin san zuciya ne kawai. Sai kuma kaga wannan su sun kamu da cutar fasadul irada, fasadul qasd, wato sun kamu da cutar mummunar manufa, mummunan ƙuduri, mummunar zuciya, zuciyarsu ta lalace. Sai kuma ya ce wala na ba batattu ba. Batattu su ne waɗanda suke yin addini da ka ba tare da ilimi ba, ba tare da sun karanta ba, ba tare da sun ga wata hujja ba. Kawai sun tashi sun ga ana yi, ko kuwa a'a sun ga wasu manyan su suna yi, su ma suke bin su ido rufe, amma ba hujja ce suka gani gamsasshiya ta cewa su yi wannan abu ba. Wanda wannan ita ce ɗabi'ar Nasara, waɗanda suke bautawa Allah bisa abin da suka ga manya-manyan malamansu wanda suka bar hanyar Allah suna yi. Allah yake cewa ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Sai riƙi ahbarahum malamansu wa ruhbanahum da masu bautar cikinsu arbaban iyayen giji ba Allah ba. Har wani daga cikinsu yake cewa ya Rasulullah, bayan ya musulunta shine Adi ibn Hatim, yake cewa ya Rasulullah, ba mu kasance muna bauta musu ba, wato ba ma yin sujjada a gabansu ko mu yi wani abu na bauta a gabansu. Nabi ya ce a'a, ba suna halatta muku haram ku yadda ba, kuma suna haramta muku halal ku yadda ba. Ya ce eh, to wannan ita ce bauta musu din. Saboda haka suna bin shugabanninsu da manyansu ido rufe akan abin da suka tashi suka ga ana yi ba tare da hujja ba. Waɗannan su ne addalluna, su ne ɓatattu. To kaga su sun samu ɓacewa ne ba wai ta fuskar mummunar aniya ba, a ta fuskar mummunan aiki. Don haka mutum ba zai samu kuɓuta ba sai ya samu wato kuɓuta daga mummunan nufi, mummunan aniya kamar yadda Yahudawa suke da ita, kuma ya samu kuɓuta daga mummunan aiki irin na Nasara. Su waɗancan ta fuskar ƙudurinsu ne, zuciyarsu ce ta lalace, ya zanto suna ganin gaskiya sun take ta. Su ko waɗannan ba su san gaskiyar ba ne, kawai aikin nasu ne yake suke ta yin shi a cikin duhu, a cikin jahilci. To musulmi yana neman Allah subhanahu wata'ala ya ɗora shi akan hanya madaidaiciya, hanyar annabawa, hanyar da take ɗauke da kaɗai ta Allah subhanahu wata'ala, hanyar da take cike da bin Annabi sallallahu alaihi wasallama akan aiki a cikin aikinsa da ikhlasi cikin aikinsa, ya kuma kawar da shi bin hanyar waɗanda suka ɓace tare da cewa Allah ya ba su ilimi ko suka ɓace saboda jahilci. Allah ka samu dace.